Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
'Yan ta'adda bayan faɗan da aka yi a garin na Merkala ranar 25 ga watan Oktoba. Kamar yadda gidan talabijin na ƙasar ORTM mallakar gwamnati ya bayyana, ya ce ƙungiyoyin 'yan ta'adda ɗauke da makamai sun yi arangama da sojojin rundunar Fama da ke wajen garin Nioro, abinda ya sanadin kashe 'yan ta'addan biyar tare da ƙwace bindigogin farauta 23 da kuma albarusai masu yawa. Rahoton ya ce sojojin sun kuma ƙwato shanu sama da 700 da tumaki da awaki 208 waɗanda tuni aka miƙa ga hukumomin yankin. Gidan talabijin ɗin na ORTM ya ƙara da cewa duk a jiya ɗin sojojin sun sake kai wani farmaki a garuruwan Tolaji da Tikirema da ke kusa da birnin Lampala, inda suka lalata sansanoni biyu na 'yan ta'adda tare da ƙwace makamai masu tarin yawa. A halin da ake ciki kuma, kafofin yaɗa labarai na cikin gida a ƙasar ta Mali sun rawaito cewa wasu da ake zargin mayaƙan ƙungiyar JNIM ne sun kafa wani babban sansani a garin Tisarla na yankin na Segu, inda rahotanni suka ce sun rufe makarantun birnin da kuma babban zauren taruka domin tabbatar da ikonsu. Duk da zafafan hare-haren soji da rundunar ta kai, waɗanda ta kuma bayyana da cewa sun samu nasara, mayaƙan na JNIM na ci gaba da kai hare-hare a ƙauyuka tare da sanya shinge da kuma kai farmaki kan ayarin motocin mai, lamarin da ke ƙara taɓarɓarewar tsaro a yankin.
Rahoton Haruna Shehu Tangaza ke.
Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wade da ayyukan dakarun RSF a Sudan mai nasaba da cin zarafin bil'adama a birnin El Fasher. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya na hukumar samar da jinƙai Tom Fletcher ya shaida kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniyar cewa ya zama wajibi a gurfanar da waɗanda aka samu da hannu a kisan jama'a da ma aikata lalata a birnin na El Fasher.
Just an hour ago, I spoke to the senior representative of the Tassis Coalition, who informed
Ya ce sa'a ɗaya da ta gabata na yi magana da jami'in hukumar wanda ya shaida mai RSF sun soma bincike akan waɗanda ake zargi da cin zarafin jama'a, inda har ma an kama wasu, sun kuma yi alkawarin ci gaba da kare fararen hula. Mayaƙan RSF dai sun musanta zargin aikata kisan kare dangi akan ɗaruruwan fararen hula. Shugaba Trump ya ce gwamnatinsa za ta rage yawan 'yan gudun hijira da ke shiga Amurka zuwa 7,500, inda kuma za a fi ba fararen fata daga Afirka ta Kudu fifiko. Sabon matakin ya zabtare adadin 'yan gudun hijira fiye da 100,000, kuma ana ganin shine irinsa na farko a tarihin Amurka da zai soma aiki a shekara mai zuwa. Tun bayan da ya kama aiki a watan Janairu, shugaba Trump ya bayyana 'yan gudun hijirar da ke kwarara ƙasar a matsayin masu aikata laifi, kuma tun a lokacin yake goyon bayan cewa manoma fararen fata a Afirka ta Kudu na fuskantar wariya. Aƙalla mutum biyu ne suka rasa rayukansu a Tanzania yayin da wasu gwammai suka samu munanan raunuka a yayin gagarumar zanga-zangar adawa da zaɓen da aka gudanar a jiya Laraba. 'Yan sandan Kenya sun shaida BBC cewa mutanen sun rasa ransu sakamakon aron gama tsakanin jami'an tsaron da masu zanga-zangar waɗanda suka mamaye tituna, ko matakin nasu ya haddasa jerin gwanon motocin dakon kaya da ke kan iyakar ƙasar.
Hundreds of trucks that were destined to
Wakilin BBC ya ce ɗaruruwan motocin dakon kaya ne da ke kan hanyar shiga ko fita daga Tanzania suka makale, kuma galibin suna ɗauke da kayan da suna iya lalacewa a cikin lokaci kankani. To kuna sauran labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hamas ta miƙa ƙungiyar bayar da agaji ta Red Cross abinda ta ce garokin 'yan Isra'ila biyu ne da take riƙe da su a Gaza. An dai ɗauki garokin zuwa ƙasar Isra'ila domin yin gwaji a kansu. Miƙa garuwakin wani ɓangare ne na yarjejeniyar tsagaita wuta da shugaba Trump ya jagoranta, wadda kuma ta gama da cikas a farkon makon nan bayan da hare-haren da Isra'ila ta kai suka kashe gwamman fararen Falasɗinawa a Gaza. Isra'ila na ci gaba da zargin Hamas da jan kafa wajen mika sauran garuwakin. Sai dai Hamas ta ce abu ne mai wahala iya gano garuwakin gaba ɗaya bayan lugudan wutar da Isra'ila ta ɗauki shekaru 2 tana yi a Gaza ya sa baraguzai sun binne wasu. Wata kotu a ƙasar Afirka ta Kudu ta yanke hukuncin cewa 'yan sandan kwantar da tarzoma a lokacin yaƙi da wariyar launin fata sun yi wa jagoran jam'iyyar ANC Albert Luthuli duka da ya kai ga rasa ransa. Hukuncin dai ya sauya bayanan da aka fitar a shekarar 1967 cewa wani jirgin ƙasan dakon kaya ne ya hau kansa, abinda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da iyalansa suka musanta. Alƙalin da yanke hukuncin ya ce Luthuli, ɗan Afirka na farko da ya lashe lambar Nobel ta zaman lafiya, ya mutu ne sakamakon tsagewar kokon kansa da kuma karyewar gadon baya a dalilin dukan da aka yi masa.
To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ta madalla, a gaida Zubair Ahmad wanda ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, Tom Fletcher, ya ce dole ne a ɗauki matakin hukunta waɗanda ke da alhakin kashe-kashe da cin zarafin mata a garin El Fashir da ke yammacin ƙasar. Da yake bayani a gaban kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, Mr. Fletcher ɗin ya ce ya kamata a hukunta waɗanda ke bada umarni da kuma samar da makamai. Ga fasarar rahoton Richard Kagoe.
A wani gargaɗi ga al'ummar duniya, Tom Fletcher ya bayyana Alfashir a matsayin wani wuri mafi muni da aka fi fuskantar bala'i ga bil'adama a duniya, kuma abubuwa na ci gaba da rincaɓewa. Ya yi kiran a ɗauki matakin gaggawa don kawo ƙarshen hare-haren da ake kai wa fararen hula da kuma ɗaukar mataki kan waɗanda ke da hannu a tashin hankalin. Rundunar karta kwana ta RSF ta ce an cafke wasu daga cikin mayaƙanta da ake zargin suna da hannu a kisan wulakancin da aka yi wa jama'a. Sai dai Mr. Fletcher ya jefa ayar tambaya kan jajircewar rundunar wajen kare fararen hula bayan rahotannin kisan kusan mutane 500 a wani asibiti da ke birnin na El Fashir. Ya yi zargin cewa ana yi wa mata da 'yan mata fyaɗe da kisan gilla ba tare da wani hukunci ba. Ya ce an hana shigar da kayayyakin jin kai Alfashir tun watan Yuli, yayin da kuma ake ci gaba da tsananta hare-haren da ake kai wa fararen hula. Hotunan bidiyo da na tauraron ɗan Adam da kuma bayanan shaidu su suka ƙara ruruta zargin kisan kiyashin tun lokacin da RSF ta ƙwace iko da birnin daga sojojin Sudan. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce yana cikin matuƙar damuwa game da mummunan halin jin ƙan da ake ciki a birnin, inda dubban mutane ke ta ƙoƙarin samun mafaka a sansanonin da tuni sun riga sun cika da jama'a masu neman tsira da rai.
A gaida Imam Sale da fasar rahoton Richard Kagoe. To rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu nasara a yaƙin da take da fatauci da mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba, sakamakon wani samame da ta kai a wani gidan kera makamai na sirri a jihar Akwa Ibom da ke yankin kudu maso kudancin Najeriya. Wannan aiki ya zo ne wato wannan aiki ya zo da ƙwace makamai masu yawa da kuma kama wani mutum da ake zargi a matsayin babban mai kera makaman. Ga rahoton wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman.
Samamin na baya ya zo bayan cikakken aikin tattara bayanan sirri ne wanda jami'an sandan suka yi amfani da shi wajen gano inda gidan yake. Rundunar ta bayyana cewa an kama babban wanda ake zargin a wurin. An yi imanin yana da fasaha da kayan aiki na musamman don kera nau'ukan makamai masu haɗari daban-daban. Daga cikin abubuwan da aka kwato akwai bindigogin hannu daban-daban, gajeru da masu tsawo, da aka riga aka kammala kera su a cikin gida, da kuma kayayyakin da ake amfani da su wajen kera su. Kwato makaman da aka kammala da waɗanda ba a kammala ba ya tabbatar da girman lamarin da kuma cewa haramtacciyar masana'antar kera makaman babbar barazana ce ga tsaron ƙasa. Dr. Kabir Adamu ƙwararre ne kan harkokin tsaro a Najeriya.
Jihohin da yawanci ake samu jihohi ne waɗanda zance suna da tarihin matsaloli na tsaro, misali jihar Plateau, jihar Nasarawa, jihar Ondo, jihar Edo, sai kuma kaga baya-bayan nan jihar Akwa Ibom. Taƙaice dai akwai irin wayannan makera a kusan ko'ina a Najeriya, a dai wurare inda ake da samun wayannan matsaloli na tsaro, kuma suna da kasuwanninsu inda suke sayar da wayannan makamai. Wani abu wanda kusan ya fito a zahiri shine duk da suna wannan makaman, yadda makaman ake sarrafa su, ake amfani da su, dangane da dacewarsu da kuma ƙarfinsu da fasaha da sauransu, duk yana da rauni.
Rahotanni sun tabbatar da cewa ana sayar da irin waɗannan makaman ta bayan fage, inda kuma suke fadawa hannun manyan miyagu masu aikata laifuka da suka hada da 'yan fashi da makami da masu ta'addanci a cikin al'umma da masu garkuwa da mutane waɗanda ke amfani da su don a karɓar kuɗin fansa. To ko me Dr. Kabir Adamu zai ce a nan?
Dangane da alaƙa tsakanin ƙirƙirar makaman nan da ake a gida da matsalar tsaro da ake da shi, gaskiya alaƙa ne na kud da kud. Yawancin 'yan bindigan nan da wanda suke laifuka sukan samu makamai ne ko ta wayannan hanyar ko kuma ta sauran hanyoyi. Kusan da hanyoyi huɗu ne muka gano a binciken da muka yi. To amma shi wannan ɗin gaskiya yana da tasiri sosai. Tattara bayanai da tantance shi, wato intelligence, yana da rawa da zai taka sosai a ƙoƙarin fahimtar wannan matsalar da kuma gane shi. Wato wani abu mai muhimmanci shine rawar da jami'an tsaron su kan suke wurin taimaka ma irin wayannan Wurare inda ake kera irin wayannan makaman su ba yawanci sai da bara gurbi cikin jami'an tsaron nan su ne suke taimaka ma wasu haka su. To a taƙaice dai tattara bayanai wurin gano shi ina ne makeran nan suke, wayanda ke taimaka musu wurin sarrafa abubuwan da suka ƙera, shi ma yana da muhimmanci shi.
Wannan nasara a Akwa Ibom ta zo a daidai lokacin da hukumomin duniya suka bayyana cewa Najeriya ta daɗe tana fama da yawaitar makamai a hannun mutane. Yayin da wasu makaman ake shigo da su ƙasar, akwai wani adadi mai yawa da ake kerawa a cikin gida a asirce. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsaro, inda gwamnatin jihar Zamfara ta yi ƙarin haske akan gargaɗin da gwamnan jihar Lawal Dauda Dare ya yi akan tattaunawar sulhu da ke ba 'yan bindiga damar ci gaba da riƙe makamai. Gwamnan, wanda ya bayyana haka a wani taro da aka yi a birnin Abuja, ya ce yin hakan tamkar wato zagon ƙasa ne ga tsarin tsaron kowace jiha. Suleiman Bala Idris shine mai magana da 'yan gwamnan jihar Zamfara, kuma ya min wato ƙarin bayani ta waya.
Magana da yake na cewa in aka yi sulhu sannan aka bar bindiga hannun su waɗannan 'yan bindiga, to sulhun ba shi da amfani, ba zai taɓa haifar da zaman lafiyar da ake buƙata ba. Magana ce da take a bayyane, babu yadda za a yi sulhu da mutane da bindiga a hannunsu sannan a kira wannan abun.
E to amma baka ganin wataƙila idan aka ce aka yi sulhu da su suka ƙara samun ƙwarin gwiwa, wannan zai sa su miƙa makamansu?
To ai ba yadda za a yi, maganar da ake cewa shine yanzu mutum ne ya zo yana kashe mutane, sai aka yi sulhu da shi, sai bai aje bindigan ba, sai bai aje bindigan ba, ya ci gaba da kashe mutane da bindigan. Sannan da aka zo sulhun, ƙa'idojin sulhun su 'yan bindigan su suke saka ƙa'idojin sulhun. To kin ga kenan yana nufin babu sulhu, babu sulhu, maganar sulhu kenan. Dan in aka yi sulhu aka bar su da bindigan su, duk ka'ida guda ɗaya ko kuma in wani ya musu abin da bai dace ba cikin mutanen yankin da aka ce an yi sulhu da su, za su iya komawa su ci gaba da kashe mutane da waɗannan makaman. Da gwamna ke cewa shine sulhu na gaske ba a yin shi a lokacin da kai gwamnati take cikin rauni. Gwamnati kaɗai tana iya sulhu ne a lokacin da take da ƙarfi, amma ba zai yi kawai gwamnati ta yi sulhu da 'yan bindiga alhali 'yan bindiga na da ƙarfi, su kuma gwamnati ba ta da ƙarfi ba.
To amma idan aka dubi cewa a wasu jihohi da ke makwabtaka da ita jihar Zamfara, za a ga hukumomin waɗannan jihohi suna sulhu da waɗannan 'yan bindiga. Wasu na ganin cewa ya kamata ita ma jihar Zamfara ta yi koyi da su.
Ai yanzu misali jiha ɗaya zaki ba da misali ce jiha kaza ta yi sulhu da 'yan bindiga kuma ana ganin amfanin wannan sulhun. Babu, baka sulhu da 'yan bindiga alhali suna da ƙarfi. Iyaka abin shine dole ne a kai su ƙasa su zo su ce sun yarda su.